Idan muka kalli ƙididdiga, statistic, mutumin da ke yin sallah guda biyar, kowace yana bata minti 10 10, ya yi sallar minti 50. To sai ka ƙara masa wata minti 10 kyauta, kila duk da ya shigo zai yi nafila. Tunda shi ne limamin kansa, wani cikin minti 2, 1.5 yake buge nafilarsa, wani ma minti 1 ya buge ta, domin shi ne pilot ɗin. In ya ga dama ya overspeed ko in ya ga dama ya ɗan tafi a hankali. To amma idan ka ƙirga gaba ɗaya, in yana yin sallar awa 1 a kowace rana, to sai ya yi shekara 20 da nawa? Da huɗu, sannan ya yi sallar shekara 1 a rayuwarsa. Domin duk wuni, kowace rana muna da 24 hours, ko ba haka ba? To kaga a cikin kowace rana ya cire awa 1. To based on this statistic, sai ya yi shekara 24 sannan ya sami yin sallah ta shekara nawa? Shekara 1. Idan ya yi shekara 48, ya yi sallah ta shekara 2 a rayuwarsa. Idan ya yi shekara 74 ne ko da nawa? Da biyu, tun da 48 ga ashirin da 72, to ya yi sallah ta shekara 3. Na'am? A shekara 3. Idan ya yi shekara 72 a rayuwarsa, to ya shekara 3 yana sallah. Ba kwana 3 ba. Shekara 3. Shekara 3. Ya yi shekara 3 yana sallah. Ai abin da za ka kula da shi, a duk 24 hours yana da awa nawa? Ɗaya. Wai ni? A ba da kai nake ba. Wani ne yake cewa kwana za mu ce, ba shekara ba. A duk 24 hours yana da awa 1 ne. A duk 24 days yana da 1 day. Ko a duk 24 months yana da 1 month kenan. An gane? A duk 24 years yana da 1 year. To don haka sai ka ga wani har ya zo duniya gaba ɗaya ya shekara 72, sallar shekara 3 ya yi. Kuma da za ka tambaye shi, da ka zo duniya mai ka zo, zai ce maka bauta. Bautar Allah ko bautar kai? Domin wani banda sallan nan ta farilla baya yin komai. Alhamdulillah, yan uwa, muna kyautata muku zato cewa kuna yin nafiloli, kuna yin tahiyatul masjid, ana yin rak'atayil fajr, wasu suna qiyamul laili, wasu suna yin shafa'i da wuturi da sauransu. Amma wallahi da yawa ba su yin komai banda sallolin nan na farilla. Kuma bai wani zuwa makaranta, bai zuwa masallaci ya sari karatu, baya koyan karatun Qur'ani, bai da lokacin karanta Qur'ani, kawai iyakar sallar nan ce. To kaga ashe mutum ya ma dage a ce yayi shekara 72 a duniya, yayi sallar shekara 3. Ina fatan an fahimta. So da haka yan uwa musulmi, mu yi haƙuri. Galibi alkhairi ne ake son mu da shi yayin da ake yin sallah a cikin nutsuwa, kuma kai kanka za ka fi samun nutsuwa